تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallama ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar rayuwa da lafiya da dama da yake bamu a wannan wata mai albarka. Muke haɗuwa a wannan masallaci, Masjidu Usman bin Affan, a wannan anguwa tamu ta Anguwar Rogo 'Yan Zuma, inda muke ci gaba da karatu cikin littafin Allah mai girma, Alƙur'ani, da muke karanta wasu ayoyi daga ciki kuma bibiyar ma'anoninsu. Da fatan Allah ya mana jagora, ya ɗora mu akan daidai, ya kauda mu daga kuskure da ɓata. Kamar yadda muka sani, yau muna ɗauke da azuminmu na 10 cif cif, wanda kamar wasa muka soma azumi, yau gashi a cikin kaso uku mun ɗau ɗaya. To kuma wannan shi yake nuna mana yadda rayuwarmu take tafiya, ba mai ɗaukan izina da darasi sai mai hankali. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. A cikin karatunmu na Alƙur'ani muna cikin Suratul Anfal. Mun tsaya kan aya ta 31, inda yau za mu ci gaba insha Allahu ta'ala daga aya ta 32, inda malam yake cewa, inda Allah yake cewa: "Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik." Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Allah subhanahu wa ta'ala, a jiya mun tsaya kan ayar da kafirai idan an karanta musu ayoyin Allah sai su ce, "Ai mun riga mun ji wannan, za mu iya yin fiye da wannan ma. Za mu iya yin ayoyi mu ma mu karanto irin waɗannan ko ma fiye da haka." Allah subhanahu wa ta'ala ya buƙaci su zo da Alƙur'anin inda gaske ne, kamar yadda suka yi kurin haka, har ma yake tabbatar da cewa ba su kaɗai ba, in za su nemi agajin aljanu ma, ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithli, akan su ƙirƙiro Alƙur'ani irin wanda Allah ya saukar ba zai taɓa yiwuwa ba, domin me? Tanzilun min hakimin hamid. Saukarwar Alƙur'ani ta Allah subhanahu wa ta'ala ne mai cikakkiyar hikima. Allah ya zo ya sake cewa tunda kun kasa yin Alƙur'ani duka, to fa'atu bi ashri suwarin mislihi muftarayat. Ku je ku ƙirƙiro surori 10 kawai, ku ƙago su. Ƙur'ani na da surori fiye da 100, to ku je ku yi 10 kawai. Amma ina, shi ma ya gagara. Allah ya sake cewa to ku zo da sura ƙwalli ɗaya, sura ɗaya, fa'atu bi suratin mislihi wad'u man istata'tum min dunillah. Ku tattaro duk wanda kuke ganin za su iya ba ku agaji don su taya ku zuwa da ayoyin Alƙur'ani, kuma a lokacin da ake tinƙaho da fasaha da balaga da tsara magana. A can Suratul Baqara Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. In dai da gaske kuke yi, za ku iya kamar yadda kuka faɗa a nan, law nasha'u la qulna mithla hada, to ku zo da shi. Ba amsa. Allah sai musu raddi mai ƙarfi a can, ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Idan a yanzu ba ku iya ba, shine fa in lam taf'alu, in yanzu ba ku iya ba, to walan, a nan gaba ma, shine lan. In an kore magana a Larabci da lan, to yana nuna maka abun ba zai yiwu ba. In mutum ya ce maka lan azhab, ma'ana yana nuna ma ba zan je ba kwata-kwata. Amma lam azhab, to zai yiwu daga baya canja, ya ce maka zai yiwu ya je. Amma lan ba zai yiwu ba. Shi sa Allah ya ce fa in lam taf'alu halan walan taf'alu mustaqbalan. Dan haka fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Ku faji tsoron wuta wacce wannan wutar ba irin wutar duniya bace da ake sa mata itace da ciyayi da karmami take ci. Ita wutar lahira, abubuwan da za su riƙa sa ta riƙa ci tana haɓaka su ne mutane da duwatsu. Wa quduha nasu wal hijara. Kuma uiddat lil kafirin, mun tanade ta ne ga kafirai. Saboda haka ba abun kuri ba ne da Allah zai yi abu ku ce za ku iya, da Allah zai ce a yi abu ku yi masa taurin kai, da Allah zai ba ku oda maimakon ku sallama sai ma ku ɗauki sahun izgili da wulaƙanci. Allah ya kare mu. Wannan yana nuna maka idan mutane sun zama kangararru, to in kana musu wa'azi fa sai dai kai a hankali, sai dai kai haƙuri kuma, domin me? Ba lallai ba ne su gamsu su ɗauka. Kai sanda kake ganin ayoyin clear, to su a lokacin suke ganin su a duhu, ko kuma suke ganin ba za su yi ba ne kawai mukabaratan wa ta'annutan, don girman kai da kuma taurin zuciya irin na ɗan adam. Saboda haka sai ka yi haƙuri, domin tafarkin mai wa'azi sai da haƙuri. Duk wanda za ka umurta ka ce yi kaza bar kaza, sai ka yi haƙuri. Mace ce za ka aura ta haifa maka ‘ya'ya, kana mu'amalantar su, kana gaya musu su yi abu, ba za su yi ba. Kana jin kai ne mai su, kai ne mai fawa a kansu, kai ya kamata in kai magana, kai ba sai ka yi ba ma, amma sai ga ba za su yi ba. Allah ya ce wa'mur ahlaka bis sala, sai ce wastabir alaiha. Ka umurci iyalanka da yin sallah da ɗora su akan hanya, kuma ka zama mai tsananin haƙuri. Al-istibar ya fi as-sabr, bai ce wasbir ba, sai ce wastabir, ka jure, ka dage, ka yi haƙuri, don ba lallai ba ne su ɗauka lokacin da ya kamata. Lokacin da Sayyidina Luqman yake wa ɗansa wa'azi, ai da ya zo gabar wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, sai ya ce masa ne wasbir ala ma asabak. Ka yi haƙuri a duk abin da zai same ka a wannan hanyar ta wa'azi, domin hanya ce inna zalika min azmil umur, yana daga cikin abubuwa masu wahalan gaske. Kai kana ƙoƙarin mutum ka jawo shi daga ɓata zuwa shiriya, daga halaka zuwa tsira, shi yana ganin ka takura masa, shi yana ganin ka matsa masa, shi yana ganin ka zama masa wani alaƙaƙai a rayuwa. To kaga sai ka yi haƙuri. Shi sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kansa, da Allah ya bashi wannan ɗawainiya mai wahala, sai ce masa me? Wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Kai haƙuri irin yadda manya-manyan annabawa kafin kai suka yi, kama daga Annabi Nuh alaihi salam, ya yi haƙuri shekara 1000 ba 50, kuma yana wa'azin a zo ana zolayarsa, ana izgili, ana mai habaici da sauransu. In sun zo wucewa ma sun hange, sun san zai yi wa'azi, sai su ja'alu asabi'ahum fi adhani, sai su ɗau yatsu su cusa kunnen su kar ma su ji. Wastaghshaw thiyabahum, su lulluɓe kansu ma kar ma su gan shi. Wa asarru, kuma suka ci gaba da taurin kai da saɓa wa Allah. Wastakbaru istikbara, suka yi girman kai, girman kai babba. Haka yayi ta yi har daga ƙarshe dai ya gaji, ya ce rabbi la tazar alal ardi min alkafirina dayyara, Allah ka hallaka su gaba ɗaya kawai. Kuma Allah ya amsa ya hallaka su. Annabi Ibrahim alaihi salam haka ya zo yi ta fama da babansa da danginsa da al'ummarsa, haka yi ta wahala. Ƙarshe me ya faru? Suka haɗa kai suka jefa shi a wuta. Da ke Allah shine mai sarrafa duk wani abu na duniya, hatta wutar, sai ce mata kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wutar da tsuntsu in ya bi ta kai sai ya faɗo saboda tilirinta da bala'inta. Amma Allah ya ba wa Annabi Ibrahim kariya. Haka Annabi Musa alaihi salam ya yi fama da Fir'aun, wanda duk wanda kai ko baka san wani kafiri a duniya ba, in an ce Fir'aun ka san kafiri ne, ka san kangararren bawa ne. Ba a yi kafiri irin Fir'aun ba, da ya ce a gina masa wani tsauni da zai hau ya je gun Allah Musa, wa inni la azunnuhu kadhiba, ina ganin ƙarya yake yi, ba wani Allah sai ni. Yace ana rabbukumul a'la. Duk ya gama wannan iya shegen nashi, a ƙarshe Allah ya hallaka shi. To haka Annabi Isa alaihi salam, duk waɗannan su ake cewa ulul azm. To Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ya zo a ƙarshe ya shugabance su. To duk wata damuwa da zai fuskanta daga Larabawan da da suna kiransa Al'amin, lokacin da aka fara masa wa'azi ma zai fara wa'azi sai da ya tara su ya ce zan ba ku wani labari, za ku gaskata ni? Suka ce haba, ma jarrabna alayka kadhiban qat منذ nash'atika ila al'an, ba mu taɓa gwada ka da ƙarya ba, ba mu taɓa sanin ka da ƙarya ba tun da ka taso har zuwa yanzu. Shine as-sadiq al-amin, shine mai gaskiya kuma al-amin. Lokacin da Ka'aba ya rushe, Laraba suka sake gina ta, aka zo mai da dutsen Hajarul Aswad shi ya rage, aka rasa wace ƙabila ce za ta jagoranci ɗora wannan dutse ya zama nan ne ƙarshe. To kuma a yin hakan wata falala ce ga wannan ƙabilar, shi yasa Laraba suka yi rikici, aka rasa wanda za a ba jagorancin wannan tafiya ko mai da wannan dutsen. Sai suka ce to yanzu dai a ƙarshe mu tsaya mu sanya alƙali shine mutumin da zai shigo yanzu, dukkan mu muna ciki, to duk wanda ya shigo yanzu daga baya to shi zai mana alƙalanci, kuma duk abin da ya ce shi za mu yi aiki da shi. Suka ce to an yadda. Aka tsaya jim ana jira a ga waye zai shigo. Sai ga Allah ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun kan ya zama annabi. Suna ganin shigowansa suka ce me? Radina bil amin, mun yadda da al amin, mun san abin da zai faɗa ba zai yi son kai ba, ba zai yi son zuciya ba. Yana zuwa suka gaya masa halin da ake ciki, ya ce to kowace ƙabila ta zo da mutum ɗaya. Sai ɗauko mayafinsa ya shimfiɗa, Ya ce to kowane wakili ya kama kowane gefe, sai ya ɗau dutsen ya saka a wajen, sai ce to a ɗaga a kai wajen. Aka ɗaga aka kai, ana kaiwa sai ya ɗauka da hannunsa mai alfarma sai ya mai da shi inda yake. Kaga tun a wancan lokacin sun yadda huwal amin, amma da ya zo da Alƙur'ani, ya zo da gaskiya, to a nan kuma sai komai ya rikici, komai ya canja. Wannan sunnar kangararrun bayi ne. Duk yanda kake jin sun yadda da kai, in dai za ka zo da abin da ya saba wa san ransu, to sai ka yi da gaske, sai kuma ka yi haƙuri. Komi gaskiyarka, komi jin cewa kai ɗin yardajje ne. Saboda haka yana cewa shi annabi ne, nan take baffansa Abu Jahal yake cewa mai tabban laka ya Muhammad, ali hadha jama'atana? Ya tsine wa annabi, ya ce dama wannan ne abin da ka tara muka gaya mana. Daga nan komai ya canja, gaskiyar ta koma ƙarya, amanar ta koma ha'inci, ba dan kuma ta canji ba, sai dan ya zo musu da abin da bai musu ba. Saboda haka ɗabi'ar mai wa'azi ya san cewa zai haɗu da irin wannan. Ƙarshe suka ce me Alƙur'anin da ya zo da shi yake tutiya da shi, in haza illa asatirul awwalin, ba wani abu ba ne sai tatsuniyar mutanen farko, labarai ne kawai da tatsuniyoyi. Kuma suka ce inna ma yu'allimuhu bashar, akwai mai koya masa, akwai mai ɗora shi akan wannan hanyar. To daga nan sai Allah ya ce wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik. Da annabi ya ci gaba da wa'azi, ya ci gaba da gamsar da su cewa shi fa manzo ne daga Allah, ba yinsa ba ne, ba shi ya zaɓi kansa ne zama annabi ba. Kuma haka sunnar take, duk annabawa zaɓin Allah ne. Allahu yastafi min almala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi yake zaɓa daga cikin mala'iku ma a ce wane zo ka zama manzo, mai kai saƙo zuwa ga bayina. Haka a cikin mutane Allah zai ce kai annabi ne, na zaɓe ka ka zama annabi. Duk karatunka da taƙawarka baka isa ka ce yanzu na rikide na zama annabi ba. A wannan zaɓi ne na Allah. Kuma Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ne na ƙarshe, daga shi babu annabi. Shi sa ya ce bu'istu ana wasa'a ka hatayin, sai ya nuna yatsunsa biyu ya ce da zuwa na da zuwan tashin alƙiyama kamar yatsun nan ne guda biyu, yadda ka gansu kusa-kusa haka muke. To ni na zo, to saura alƙiyama. Abin nufi komi yawan abu, in dai ana zuwa ɗaya bayan ɗaya sai aka ce maka to ga na ƙarshe ya zo, to ko da daga shi za a ɗau shekaru mai yawa, kai dai ka san cewa al'amarin ya ƙare. Don haka ka jira kawai tashin alƙiyama. To annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta musu wannan wa'azi da yana ƙoƙarin gamsar da su. Ƙarshe sai suka yi wani alwashi da yake nuna wautarsu, sai suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik, wannan abin da annabi Muhammad yake faɗa in dai da gaske ne kai ka aiko shi, kai ka bashi alƙur'anin nan, kai ka sa shi ya zama manzo, fa amtir alaina hijaratan min sama, Allah ka mana ruwan duwatsu daga sama, aw itina bi azabin alim, ko ka zo mana da wata azaba mai raɗaɗi da za ta gama da mu. Kaga wannan aiki ne na gidadanci, aiki ne na wauta. A maka wa'azi, a karanta maka ayoyin Allah, ka ce in dai da gaske Allah ne ya aiko ka to ya hallaka mu. Wannan ɗabi'ar kafirci ne, ganganci ne. Kuma shi Allah subhanahu wataala ba a yi masa haka. Domin me? In ka buƙaci hakan zai iya maka, amma fa da lokaci. Akwai lokaci da sai in yayi.
Shi yasa Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azab, suna gaggawa wai a musu azaba, a musu azaban nan, in azaban nan da kake faɗa a yi mana. Sai Allah ya ce walaula ajalun musamma, ba dan mun ajiye lokaci ba da muka rubuta cewa duk wani kangararre in bai tuba ba zuwa lokaci kaza, la ja'ahumul azab, ai da azaban ta zo da kace a maka kaza. Shi sa wani sai kaga yayi ƙarya, ya ce in ƙarya ne Allah ya mun kaza. A in zai maka kazan ai ba sai ka gaya masa ba, kuma sai lokacin yayi. Inda kowa zai ce in na yi kaza Allah yi mun kaza kuma a masa, to Allah ya zama bawan mu kenan. Sai zama kowa yana bashi oda ya masa kaza kuma ya masa, ya masa kaza ya masa. To shi Allah fa'alul lima yurid ne, mai abin da ya ga dama ne. Yace wala ya'tiyannahum baghta wa hum la yash'urun. Su jira in azabar ta tashi zuwa, za ta zo ne kwatsam. Lokacin mutum yana sharholiyarsa zai ga ta zo. Kuma wannan ba wai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ne kadai, sunnar duk wani annabi da ya wuce yayi wa al'ummarsa gargaɗi da azaba, za su ce a yi mana, a yi azabar. Annabi Shu'aib alaihi salam lokacin da ya yi wa mutanensa wa'azi, me suka ce masa? Innama anta minal musahharin, kai matsafi ne kawai, abin da kake faɗan nan ƙarya ne. Wa ma anta illa basharun misluna wa inna dhunnuka laminal kadhibin. Kai mutum ne kamar mu, ba kowa ba, kawai muna ganin kai makaryaci ne. Ƙarshe sai suka ce me? Fa asqit alaina kisafan minas sama in kunta minas sadiqin. Ka sa sama ta rubzo mana ta kife da mu, ta hallaka mu gaba ɗaya, in dai da gaske kai annabi ne. To kaga wannan ɗabi'a ce ta annabata ta kafirai, ɗabi'a ce ta duk wanda ake ma wa'azi ake masa gargaɗi na ya ji tsoron Allah, ya bar abin da yake na bautar al'ada da aƙidar iyaye da kakanni, ya dawo ya bi saƙon Allah wanda ya halicce shi don ya bauta masa. Gashi ya zaɓi wani, kuma ya tashi zaɓen sai ya zaɓo daga cikinku. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ba wani bare ba ne. In an tashi aiko annabi ba a aiko bare, daga ciki ne, daga cikin al'ummar ake aikowa. Saboda haka kawai abin da yake sa a ƙibiyayya, saboda ya zo da abin da ya saba wa abin da iyaye da kakanni suke kai. Ƙarshe maimakon su nemi shiriya, da suna da hankali a nan da suka ce in kana hadha huwa al min indik, da sai su ce fahdina ilai ko fahdina ila siratul mustaqim. Allah, in dai abin da annabin nan ya zo da shi gaske ne, kai ka aiko shi, to ka shiryar da mu, ka sa mu gamsu mu bi shi, tunda dama kai ne mai shiryarwa. Innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka shiryar da wanda kake so. Inda son ka ne a shiryu, to da duk duniya kowa zai shiryu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai so mutum kwalli ɗaya daga cikin al'ummarsa a gan shi yana shan azabar wuta ba. To amma abun na Allah ne. Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama ya dawo ya bi hanya. To zaka ka riƙa roƙon Allah shiriya, ba ka riƙa roƙon Allah an gaya maka gaskiya ka ce a maka azaba. A wannan ganganci ne da aƙida ta kafirai. Ko a saukar da duwatsu ruwan dutse, aw itina bi azabin alim, ko a zo mana da wata azaba mai raɗaɗi. Sai Allah ya ce mai kuma?
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim.
Ce Allah ba ya yi alkawarin ba zai azabtar da su ba matuƙar kana nan, kana tare da su, kana cikinsu. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Makka, ai ba irin izgilin da basi ba, ba irin tsokanar Allah da basi ba, ba irin ciwa musulmai mutuncin da basi ba, amma Allah yana kallon su ya rabu da su, har sai da Annabi ya fita daga cikinsu ya koma Madina ya yi zamansa, musulunci ya yi ƙarfi. Daga baya aka zo yaƙin Badar, kamar yadda muka karanta a kwanakin baya, suka tattaro manya-manyansu, Allah ya hallaka su a yaƙin Badar. Kaga sai da Annabi ya fita azaba ta zo musu, Allah ya gama da su. Sannan wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Wannan kuma musulmai da suke kurakurai, suke wa Allah sabo, suke ta'annuti a addinin Allah, su ma Allah subhanahu wata'ala ce ba zai azabtar da su ba matuƙar suna istighfari, matuƙar suna neman gafara. Shedan sai da ya yi wani alwashi a gaban Allah, ya ce ba zan gushe ba ina yaudarar ɗan adam, ina wato lallaɓo shi har sai na ga na hallaka shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce ni kuma ba zan gushe ba ina gafarta masa matuƙar ya ce Allah ka gafarta mu. Saboda haka matuƙar kana yawan istighfari, to istighfari hanya ce ta tsira, hanya ce ta samun alkhairin duniya da lahira. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da yake raye, yake tare da kafirai suke masa iya shege, Allah ya ce albarkacinsa na ɗaga muku ƙafa. Amma yana fita Allah ya kawo sanadi, aka saukar da sanadi kuma aka hallaka su ga baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa al'ummarsa, na bar muku wasu abubuwa guda biyu, su ne amana, nutsuwa guda biyu. Ko ya ce Allah ya saukar min da wasu amanoni guda biyu ga al'ummata. Menene waɗannan abubuwa guda biyun? Shine sai ya karanta musu ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ma'ana samuwa ta a cikin su amana ce, in bana nan kuma istighfari da za su riƙa yi ita ma amana ce ta kuɓutar da mutum daga fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu ikon bin tafarkin manzo, ko da ya koma ga Allah to mu ɗauka yana raye, tun daga hadisansa nan, ga koyarwarsa nan, malamai sun kiyaye mana ita, muna kuma karantawa, muna kuma amfanuwa. Kar mu taɓa yadda wani ya zo ya raba mu da ita. Kullum muna daɗa jaddadawa mutane saboda guguwar maɓarnata yanzu masu sabbin salo ƙara girma take yi. Imma guguwar waɗanda ba su yadda da addini ba ma kwata-kwata, ko kuma guguwar masu raba Alƙur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. To Allah muna roƙonka ka tabbatar da digadiganmu akan daidai, kada ka jarabce mu da zamiya da kaucewa daga wannan tafarki. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai Allah ya ce wa malahum.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala sai yake cewa wa malahum alla yu'adhibahumullah wa hum yasudduna 'anil masjidil haram.
Kamar wani ne yake tambaya, waɗannan kafiran da suka yi ƙababa a Makka, suka kewaye ɗakin Allah, suke hana mutane ibada sai wanda suka ga dama, sai abin da suke so a yi ake yi a ciki na saɓon Allah, wai me yasa Allah bai azabtar da su ba? Wa hum yasudduna anil masjidil haram. Sun je sun tare ɗakin Allah, sun hana mutanen kirki su shiga, ma'ana sun hana Annabi da sahabbansa su yi walwala a ciki su bauta wa Allah. Su sun zuba gumaka suna kuma abin da suka ga dama. To wa me yasa Allah bai azabtar da su ba? Wa ma kanu awliya, kuma ba su ne majibintan Allah ba. Wasu malaman suka ce ba su ne majibintan ɗakin Allah ba. Domin me? Domin shi ɗakin Allah masu jibintarsa bayin Allah nagari ne, bayin Allah nagari waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa musu imani, kamar yadda ya faɗa a suratul Tauba, ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah. Ba layinsu ba ne mushrikai da kafirai raya ɗakin Allah. Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bil kufr. Sun yadda su kafirai ne, kuma a ce su suke lura da ɗakin Allah. Ula'ika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Aikin su ya lalace, su ƴan wuta ne. Su waye ya kamata a ce suna raya ɗakin Allah? Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ula'ika an yakunu minal muhtadin. Mutanen kirki muminai su ya kamata a ce ana ganin su a ɗakin Allah, suna lura da shi, suna raya shi, suna tsaftace shi, suna ibada a ciki. Amma wa'annan ga kafirci, ga shugabancin Ka'aba, shine abin ya zo da ban mamaki. Me yasa Allah bai musu azaba ba? To shine malamai suka ce a nan ana so a nuna maka cewa albarkar samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a tare da su shi ya ba su wannan daraja, duk da cewa su ba waliyan Allah ba ne, ba majibintan Allah ba ne. Su waye majibintan Allah ko majibintan ɗakin Allah? In awliya'uhu illa almuttaqun, su ne masu tsoron Allah, ba kowane yuyuyu ba. In kaga mutum yana lura da masallaci, alamar tsoron Allah ne a tare da shi, domin wani aiki ne da ba mai biyansa sai Allah. Shi yasa wanda duniya ta damu da shi ko ya damu da ita, ya sa ta a ƙwaƙwalwarsa, sai ka ga cewa ya canfa cewa ba mai kiran sallah sai talaka, ba mai share masallaci sai talaka, ba mai tattara harkar tabarmin masallaci sai talaka. Saboda haka shi dan me za a gan shi a ce ya kira sallah? Dan me za ka gan shi ka ce ya share masallaci? Ai wannan aiki ne da ake ganin sa na talakawa, ba mai yin sa sai wanda ya rasa abun yi. Allah ya sauka. Kuma ba yanzu ba ne fa farko, tun zamanin sahabbai akwai matar da take share masallaci ta rasu, amma saboda aikin ta shara ne, ba a je an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kwana biyu bai baya ganin ta, ya ga wasu sun kama aikin da take yi, sai ce, a ina wannan mai share masallaci? Aka ce ai ta rasu tun kwanaki. Sai ce a'a, me yasa ba ku gaya min ba? Kaga me yasa ba su faɗa ba? Haqqaru amraha, istasgharu sha'naha. Suna ga ita ba wata bace da har sai an gaya wa Annabi ta rasu. Amma sai ce a nuna mun kabarinta, ya je har kabarin, ya mata sallah, ya nema mata gafara. Albarkacinta duk waɗanda suke maƙwabtaka da ita sun samu wannan gafara ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Lura da masallaci ba aikin wulaƙanci ba ne wallahi, sai wanda ya san darajarsa, ya san cewa kai lura fa da masallaci yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su sanya mutum a inuwan al'arshi yawal qiyama, ranan da ba inuwa sai wannan. Da Annabi ya ce mutum bakwai Nau'i nau'i na mutane, nau'i, ba wai ƙwaya ɗaiɗai ba, a nau'uka. Kowanne aka faɗa a ƙarƙashinsa akwai ire-irensa da yawa, har su bakwai. Allah zai sa su a inuwan al'arshi ranar da ba inuwa sai wannan. Daga ciki akwai rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Akwai mutumin da shi kullun zuciyarsa rataye take da masallaci. Da gari ya waye yana so ya gan shi a masallaci, ya gyara masallaci, ya shirya masallaci dan jama'a su zo su yi sallah a nitse, ya kuma zauna ya yi alola, ya zauna ya yi nafila, ya yi azkar. Shi dai damuwarsa masallaci. To duk wanda kaga yana haka, to Allah ya ce yana da imani. Kuma in kaga yana haka, akwai alaman tsoron Allah a tare da shi, ba wulaƙantaccen aiki ba ne. Saboda haka kar mu riƙa ganin mutum yana kiran sallah mu riƙa ganin ya wulaƙanta kansa. Har ma wani kaje yana cewa, ka taɓa ganin mai kiran sallah mai kuɗi? Ma'ana kenan shi ba zai yi ba don hanyar talauci ce, kar ya je talaucin ya makale masa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To ka sani cewa tun ba a yi ka ba aka yi kuɗinka, tun ba ka zo duniya ba aka rubuta arzikinka, kuma ba za ka taɓa tsallake shi ba. Ko an tara maka kuɗin duniya, wallahi sai sun dawo daidai da naka, sai sun ƙare sun koma iya naka nan dai da Allah ya ce shine naka, shine naka. Wanda ba naka ba, ba naka ba ne. Allah ya ce walakinna aktsarahum la ya'lamun. Sai dai da yawa ba su san haka ba. Da yawa suna auna jin daɗin rayuwa da me? Da walwalar duniya. Walwalar duniya ita ne mutum yake ga in ya same ta, to Allah ya karrama shi, ya ɗaga darajarsa. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akramani. Saboda an bashi kuɗi, an bashi jin daɗi, yana walwala cikin ni'ima, sai ɗauka wannan ne karamci, bai san jarabawa ba ce. Idan kuma arzikin ya tawaya, fa yaqulu rabbi ahanani, Allah ya wulaƙanta ni. Wai ka ji ɗan adam shi zai ce an wulaƙanta shi, kuma waye ya wulaƙanta shi? Me shi? Domin shi ba mallakar kansa ba ne, mallakar Allah ne. Allah kuma zai iya yanda ya ga dama da kai, kuma in yayin sai ka ce ya wulaƙanta ka. Ko ka san cewa akwai mutumin da inda jarabawar rayuwa za ta same shi, da yana samu yanzu babu, wallahi daga cikin maganganunsa sai kaga yana challenging Allah, wai dan me zai masa haka? Shi ya fi ƙarfin a masa haka. Allah ya sauka. Allah ka ba mu ikon fahimtar addininka da kyau, ka sa mu riƙa gamsuwa daga dukkan yanayin da muka samu kanmu. Mu yadda cewa kana sane da mu ya Allah, kai ka san kuma yanda za ka yi da mu. Ba wani ɗan adam da ya isa ya yi da kai sai abin da Allah ya rubuta zai yi da kai ɗin. Ko kaga ya ma yayi nasara, to dama Allah ya ƙaddara shi ne sanadi na ya cutar da kai kuma ya ga yaya za ka yi. Shi sa mu ya mu muke cutar juna. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa mun sanya junanku su zama fitina wa juna. Ja'alna ba'dakum li ba'din adu. Mun sanya ƴan sashinku su zama shashin juna wa adawa da gaba. Sai Allah ya ce atasbirun, ba za ku yi haƙuri ba? Ku yi haƙuri ku zauna tare. Dama an kaga an cakuɗu, to dole wani ya danna wani. Shi sa Bahaushe ya ce zo mu zauna, zo mu saɓa. Dole ne in za a haɗu mutum biyu, dole ra'ayi ya bambanta, dole hange ya bambanta, dole nazari ya bambanta. To in wani ya ɓata ma wani ta nan, sai wani ya yi haƙuri ta nan, in kai ta nan sai wani ya yi ta nan, sai a zauna lafiya. Duniyar kwata-kwata kwana nawa ce. Allah ka sa mu dace. Za mu dasa aya a nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu zo mu ci gaba Daga inda muka tsaya, abin da muka yi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka yassare mana rayuwa, abin da ya fi ƙarfinmu Allah ka iyar mana, wanda za mu iya yi Allah ka samu yadda kake so. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.